ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. بسم الله.
Karatu ya daɗi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana da muka buɗe wannan tafsiri a kuma wannan wata mai albarka. Mun yi ƙoƙari ya zama mun buɗe tafsirin jiya 1 ga wata, amma saboda kaca-kacatu da suka yi yawa ban samu ƙwato kaina da wuri ba. Shekaran jiya na baro Gombe zuwa Kano. Na shigo Kano da daddare, amma a cikin dare na gama abin da zan yi a Kano. Washe gari jiya na shigo nan Kaduna, na bi ta masauki, sannan na wuce birnin tarayya Abuja. Na je can din ma akwai ɗaure-ɗauren da ya kamata a yi domin na taho da iyalai daga can, sai da na samu tasowa daga Abuja. Na yi magana da Alaramma, ya ce alhamdulillah gashi har ya shigo Kaduna. Wannan ya sa sai yau 2 ga wata muka samu buɗe wannan tafsiri. To muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya sawa abin da za mu karanta albarka. Kullum nakan gaya mana cewa idan Ramadan ya zo, ba garanti ne cewa za ka ga Ramadan na baɗi ba. Don Allah ya raya mu mun ga wannan wata, ba mu da garantin ma za mu ga ƙarshen watan, balle me, balle Ramadan na shekara ta gaba. Bara jawabin da aka yi na shugaba na jiha, an karanta mana jawabin shugaba Tukur Isa ne, kuma shi ne ya ƙaddamar da ni na fara tafsiri. Yau kuma gashi Allah ya karɓi wa Allah ya karɓi Tukur Isa. Yau ba shi ne wanda ya gabatar da ni ba, yau kuma wa ya gabatar da ni? A?
Shi Alhaji Adamu Ibrahim, sabon shugaba, shine wanda ya gabatar da ni. Ina Tukur Isa? Yana kabari. Yadda ka ji mun ambatan nan, haka za a zo wata ran a zauna nan za a yi tafsiri, a ce ina Kabiru Gombe, a ce ina kabari. Wata ran a ce ina Alaramma Ahmad Suleiman, a ce yana kabari. Wannan kadai ya isa ya gwada mana babu mai dawwama a wannan doron ƙasa. Amma mu taya su murna, sun cika rayuwarsu da aiki na alkhairi. Kuma mu shaidar da za mu baiwa Allah, abin da muka gani da idanunmu, sun mutu akan aƙida kuma sun mutu akan sunna. Wannan abu ne da ya kamata a yi wa Allah godiya akan shi. Muna garin Katsina, mun gabatar da wasu aikace-aikace na ƙungiya, har da Alaramma da shugaban ƙungiya na ƙasa. Muna shirye-shirye za mu wuce Kebbi. Mun yi booking na jirgi, za mu bi jirgin ƙarfe 2 daga Katsina zuwa Abuja, sannan mai linking ɗin jirgi daga Abuja zuwa Kebbi. Muka samu labarin rasuwa Alhaji Tukur Isa, Allah ya gafarta mashi. Wannan yasa shugaba ya raba tawagar biyu, shi da wata tawagar ya kamo hanya zuwa Kano domin jana'iza, ne kuma da su Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da su Alaramma, ya ce mu kuma mu rintima mu nufi Kebbi mu je wancan aikin dai kada a dakatar. Izala ce, ba a dakatar da aiki, a je a ci gaba da wancan aiki din. Wannan sati da Allah ya karɓi Alhaji Tukur Isa, manyan mutane a wannan ƙasa Allah ya karɓe su, ciki akwai Alhaji Usman Faruk, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Tun lokacin Sokoto da Zamfara da Kebbi da jihar Neja dukansu jiha ɗaya ne. Tun a wannan lokacin ya zama gwamna. Yana cikin almajiran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. A wannan satin ne Allah ya karɓi rayuwar dattijo kuma uba cikin iyaye a jihar Gombe, wato Sanata Sa'idu Garkuwa. A wannan satin Allah ya karɓi rayuwar shi. Mai girma Durbin Gombe, dattijo da ya daɗe yana yi wa al'umma hidima, mutumin kirki, a wannan satin shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka aka ci gaba da tafiya. Muna nan kuma sai ga rasuwar Urula Malam Ibrahim Ricifa. Kullum muka zo nan wajen tafsiri, da yana raye da watakila muna nan zaune tare da shi. Duk kadarar Izala ta jihar Kaduna shine shugaban kwamitin da ke lura da ita. Shi ma Allah maɗaukin sarki karɓi rayuwar shi. Ashe ba nan za ta tsaya ba, sai ga uba masoyi dattijo mai martaba Sarkin Zazzau, sai ga shi Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Mun tunkari Ramadan, muna Allahumma ballighna Ramadan, sai ga mai martaba Sarkin Lere, shi ma Allah ya karɓi rayuwar shi. Allah ka gafarta musu baki ɗaya. Allah ka lulluɓe kaburburan su da rahama. Mu kuma Allah ka sa wayannan rashe-rashe su zama wa'azi zuwa gare mu. Shi kuma mai martaba sabon Sarkin Zazzau, duk lokacin da aka rasa shugaba ba za a zauna ba shugaba ba, naɗa shugaba larura ne a cikin al'umma. Dole al'umma ya zama tana da jagora, tana da shugaba, wanda Allah ya kaddara cewa shine mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. Allah maɗaukin sarki ya kuma danka ragamar wannan jagoranci a gare shi. Ya Allah, kamar yadda ka taimaki marigayi sarki, Allah shi ma ka taimake shi. Ya Allah, kamar yadda marigayi sarki ya gudanar da sarauta ya gama cikin daraja da mutunci ga al'ummarsa, Allah wannan sabon sarki shi ma ka tsare masa mutuncinsa har iya ƙarshen rayuwarsa. Allah ka sa wa jagorancinsa albarka. Allah ka haɗa kan al'ummar wannan ƙasa a sanadiyar wannan jagoranci da ka danka mashi. Da shi da sauran sarakunan mu masu alfarma da dukkan waɗanda Allah ya ɗora wa jagoranci, Allah ka sa jagorancinsu ya zama rahama ga al'ummarsu, ya zama sanadiyar shigar su aljanna, ba ya zama sanadiyar shigar su wuta ba. Shi kuma sabon shugaba Alhaji Adamu, muna ainihin ƙara ƙarfafa ka Da yi maka addu'a kamar yadda Allah ya wa Alhaji Tukur Isa jagoranci a wannan ƙungiya da shugabancinsa, kai ma Allah ya sa wa shugabancinka albarka. Kuma Hausawa sun ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. To mu tun daga ranar Litinin ma muka gane Juma'ar mai kyau ce. Me yasa na faɗi wannan magana? Shi kansa shugaba Tukur Isa da rashin lafiya ya ga taƙici taƙi cinyewa, sai ya ce bari ya koyi da Sayyidina Abubakar, ya samar wa al'umman nan ta Izala ta jihar Kaduna shugaba tun yana raye. Bisa wannan kuma ya ainihin zaɓi shi Alhaji Adamu, wanda a lokacin yana babban daraktan agaji na jiha, saboda ganin nagartarsa da kishinsa ga wannan ƙungiya da yake ya yi aiki tare da shi, da ladabinsa da biyayyarsa, ya tattara abokan shawararsa ya ce, to ga wanda nake ganin bayan rayuwa ta ya ci gaba da jagorancin wannan al'umma, ni tun daga yanzu na sauka zan zama ɗan kallo, shi kuma ya jagoranci wannan al'ummar a ci gaba da aikin addini ba dakatawa. Ba na so mutuwa ta ta tsaye da aikin Izala ko da na minti ɗaya. Kan na mutum ma ga sabon shugaba, forward ever, backward never. Kuma sauran shugabanni da malamai da 'yan agaji da jagorori duka suka sa wa shugabanci albarka, suka ce ka zaɓa mana kwamandan da ya dace, kuma za mu masa biyayya a wannan aiki. Tun daga nan kuma ya karɓi wannan ragama, kuma ake ci gaba da wannan aiki har ya zuwa yanzu. Wannan abu ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Sai gashi mun samu takarda a ofis namu na ƙasa zuwa ga shugaban ƙungiya na ƙasa daga shugaban Izala na jihar Bauchi, Alhaji Inuwa Dan Asabe. Ya ce ni ma ga shekaru sun zo, ga rashin lafiya ina fama da ita, ni ma ina koyi da Tukur Isa, ba na so mutuwa ta ta tsaye da aikin Izala ana tunanin wa za a naɗa shugaba. Ga sakataren Izala na jiha, Barista Abubakar, Barista Garba Hassan, na zaɓa muku shi ya zama shi ne shugaban Izala na jihar Kaduna, kuma tun daga yanzu na sauka na masa mubaya, na jihar Bauchi, kuma tun daga yanzu na sauka na masa mubaya ya ci gaba da jagorancin ƙungiya. Yanzu haka shi tsohon shugaba yana nan raye, shi kuma tsohon sakatare, sabon shugaba a halin yanzu kenan, yana nan yana shugabancin ƙungiya. Wanda mun je shugaba ya amince da wannan zaɓe da ya yi, mun je an ƙaddamar da shi, kuma tun daga yanzu mun fahimci cewa in Allah ya da Izalar gaba za ta ci, ba baya za ta koma ba. Wannan shi ne alamun yin aiki don Allah. Ban tsammani akwai gwamnan da bai da lafiya zai ce na sauka ku naɗa dibiti. Zai yiwu? Yana da wahala ƙwarai da gaske. Ko shugaban ƙasar da ke kan kujera bai da lafiya ce na sauka ku naɗa wane, yana da wahala ƙwarai da gaske. Ko ciyaman na local government ba zai ce na yi murabus ku naɗa dibiti ba. In dai ta iske shi akan gado, to kwasan yadda za ku kare daga baya. Amma da yake wannan aiki ne nawa? Aiki ne na Allah. Da rayuwarsu suka zaɓi waɗanda za su karɓe su, kuma suka yi musu mubaya, suka zama cikin mabiya saboda addinin Musulunci ci gaba. Shi yasa kullum nake gaya muku, na ƙwarai ba sa ƙarewa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Man ƙala halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Duk wanda ya ce mutane sun halaka, to shine halakakke number one. Allah ka gafarta mana. Na ji daɗi yadda na ji rahoto na kwamiti na marayu, kuma in Allah ya da za mu sake karanta rahoton nan gaba domin ya shiga cikin karatu. Kuma wannan ya nuna mana addini ƙarfi yake ƙarawa, sunna ƙarfi take ƙarawa. A baya mun fara da marayu 10,000, 20,000, aka je 30,000, 40,000. Yau gashi mun zo maraya nawa aka yi wa bara? 50,000. Kuma an tantance marayu 70,000. In Allah ya da waɗannan marayu 70,000, muna fatan Allah ya ba mu dama bana ba 70,000 ba, mu dangana da 100,000 in Allah maɗaukin sarki ya amince. Tafsirinmu na bana zai mai da hankali akan wasu abubuwa saboda muhimmancinsu. Abu na farko da zai tafsirinmu na bana zai mai da hankali akan shi shine abin da ya shafi tauhidi da aƙida. Domin ƙungiyar Izala an kafa ta ne domin kawo gyara da dawo da sunna a cikin aƙida da ibada da mu'amala da dukkan aikace-aikace. Kira zuwa ga tauhidi shine bambanci tsakanin ƙungiyar Izala da kowace ƙungiya ta addini a Najeriya. Kowace ƙungiya ta addini in ta zo wajen tauhidi takan ɗan yi lambo-lambo saboda kar a ɓata da wani, kar a ɓata wani rai. Amma mu Izala akan tauhidi ba mu compromising. Kan tauhidi da aƙida, in za ka so mu to ka so mu haka, in za ka ƙi mu ka ƙi mu haka.
In za ka yadda da mu, ka yadda da mu a haka. In ba za ka yadda da mu ba, ka bari a haka. In za ka zo mu tafi, ka zo mu tafi a haka. In ba za ka zo mu tafi ba, ka cika wa rigarka iska, Allah ya sauke ka lahiya. Babu canjawa daga kira zuwa ga tauhidi da aqida. Shi wannan babu sassauci akan sa, babu daga kafa. Yadda kuka ga mun taka motar 280, mun yi full light da gargada da kwana da kwazazzabo da gada, a haka za mu shiga da dare alhamdu isa wajen Ubangiji. So babu sassauci da daga kafa akan aqida da tauhidi. Wannan shine abu na farko da wannan ƙungiya za ta, wannan tafsiri namu na bana zai mai da hankali akan shi. Abu na biyu shine muhimmancin riko da sunna da kyamar bid'a. Za mu ƙara waye da kan al'umma musulmai su ƙara gane babu wata mafita banda bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunnar Annabi ita ce jirgin Annabi Nuhu. Duk wanda ya shiga ya tsira, wallahi duk wanda bai shiga ba ya nitse. Ba wata hanya da zaka iya bi ka tsira a gaban Allah baka biyo ta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baka zuwa gaban Allah ya da kai ka wuce aljanna sai ka biyo ta ofishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine wanda Allah ya aiko, shine wanda Allah ya turo, shine wanda Allah ya saukar wa Qur'ani, shine wanda Allah ya tsarkake, shine wanda Allah ya yi wa gata, ya kuma nada shi babban tica ya shirye da duniya gaba ɗaya. Duk wata shiriya da ba ta hannunsa ta zo ba, ba a kiranta shiriya. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku da za mu mai da hankali a kansa a tafsirin bana shine ƙara jaddada darajar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman la'akari da masu baƙaƙen hulunan nan da suke ta ƙoƙarin cin zarafin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna da jin abin da yake faruwa a jihohi, musamman jihar Kano, inda za a iya kafa majalisi. Aikin majalisin shine cin zarafin sahabbai. Aikin majalisin shine cin zarafin su Bukhari da Muslim da manyan magabata da suke wa addinin musulunci hidima. To akwai bukatan al'umma a ƙara wayar da kanta ta gane matsayin wayannan sahabbai, waɗannan fitilu da suka haska addinin musulunci a duniya, waɗannan mazaje waɗanda suke su ne almajiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan bayin Allah waɗanda su ne mamun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci, in ya kai Fatiha su ke cewa amin. Wayannan bayin Allah da Annabi ya tarbiyya su da kansa, su ne sirkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yan manzan Allah mata su suka aure su. ‘Ya'yan manzan Allah, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu ‘ya'yansu ne. Annabi ya auri ‘ya'yansu, su kuma sun auri ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan su ne surukan wa? Su ne surukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne sojojin manzan Allah in ya je fagen daga. Duk wani wanda ya riƙe takobi a bayan manzan Allah aka yi jihadi, to sahabi ne. Ko akwai wanda ya taɓa riƙe takobi ba sahabi ba ya yi jihadi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Su suka karɓo Ƙur'ani daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya koya musu Ƙur'ani, suka haddace, suka kiyaye, suka karantar da na baya. Duk wanda ya samu Ƙur'ani a duniya, Ƙur'anin ta hannun sahabbai ya zo. Duk wanda ya ji Ƙur'ani a bakin Annabi sahabi ne. Ba a taɓa samun wanda ba sahabi ba ya ji Ƙur'ani a wajen wa? A wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya koyi Qur'ani daga wajen Annabi har ya je ya koyar wani, ya ce wannan shine Qur'anin, to sahabi ne. A wajen su, su suka karɓo Suratul Baqara daga manzon Allah, shi ya karɓo ta daga Jibril. Suka karɓo Suratu Ali Imran, Qur'anin nan daga Baqara har Nasi, izo 60, su suka karɓo shi yadda Annabi yake karɓa da kaɗan kaɗan a wajen mala'ika Jibril. Su kuma duk abin da aka ba Annabi, su kuma sai su karɓa daga wajensa. Ƙarshe har suka haɗa Ƙur'anin izo 60, suka rubuce shi, suka haddace shi, suka tantance shi, sannan suka miƙa shi zuwa ga wa? Zuwa ga tabi'ai. Tabi'ai suka miƙa zuwa ga tabi'u tabi'in, har Ƙur'anin iso inda muke. Idan mutuncin su ya zube aka ce mutanen banza ne, kenan mutanen banza ne suka karɓo Ƙur'ani, Ƙur'ani ma ya samu matsala. Su ne waɗanda aka samu hadisan manzon Allah ta hanyar su. Duk wanda ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, to sahabi ne. Ba wanda ya ce na ji Annabi yana cewa, sai wa? Sai sahabi. Duk wanda ba sahabi ba, in ya ce Annabi ya ce, sai ya faɗi wajen waye jo, sai ya faɗa wurin wa ka ji, kuma sai an bi tiriyan tiriyan an samu daga wajen sahabi ya ji. Idan sahabbai ba su san da magana ba, magana ta zama rusasshiya. Duk hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hannunsu aka samu. Su suka ci abinci tare da Annabi, suka gaya mana yadda Annabi ke cin abinci, suka ga yadda Annabi ke shiga banɗaki, Suka karantar da mu. Suka ga yadda yake fitowa, suka karantar da mu. Suka ji yadda yake sallama, suka karantar da mu. Suka ga yadda yake sallah, da yadda yake tsayuwa, da yake kabbar harama, da yadda yake ruku'u, da yadda yake dagowa, da yadda yake sujada, da yadda yake yin sallama, duka suka gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karantar da duniya. Su suka ga yadda Annabi ya azumi, suka karantar da duniya. Su suka yi aikin hajji tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaji ya ce mun yi aikin hajji tare da manzon Allah, ga yadda manzon Allah ya dawafi, ga yadda manzon Allah ya ɗau harami, ga yadda manzon Allah ya jifa, ga yadda manzon Allah ya a Mina, ga yadda manzon Allah ya Arfa, ga yadda manzon Allah ya yi a kaza, ga yadda manzon Allah ya yi a kaza, to sahabi ne. Su ne suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana ce musu: "Khuzu anni manasikakum", ku karɓi aikin hajjin ku daga wajena, ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga wajena, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya tsaya inda ya tsaya a Arfa, ya kalle su, ga sunan sahabbai birjak, ya ce: "Waqaftu huna wa Arafat kulluha mawqif." Na tsaya nan, kun ga inda na tsaya? Sahabbai suka ce mun gani. Ya ce to ba dole sai kun tsaya inda na tsaya nan ba, Arfa gaba ɗaya wurin tsayuwa ne, duk inda aka tsaya yayi. Daga ina muka samu wannan? Wajen sahabbai. Lokacin da ya yanka dabba sai ya ce: "Nahartu huna wa fijajun Makka wa Muna kulluha manhar." Suwa suka ba da wannan labarin? Sahabbai. Da zai jefi shaidan sai ya daga tsakuwar ya nuna musu, ya ce: "Bi misli hazihi farmu", da irin wannan tsakuwar da na ɗauka, da ita za ku yi jifa. Suwa suka ga wannan? Sahabbai. In ka ce mutanen banza ne, ka rushe addinin Musulunci gaba ɗayan shi. Shi yasa maƙiya Musulunci da suka ga za su ruguza Musulunci, suka ce ta ina za mu fara? Suka gama nazari, suka ga inda za su fara shine sahabbai. Da ka rushe sahabbai, Qur'ani ya rushe, sunna ta rushe, sallah ta rushe, azumi ya rushe, aikin haji ya rushe, komai ya ruguje, ya wargaje gaba ɗaya. Shi yasa suka fara attacking sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana. Bayan wannan, za mu jaddada muhimmanci neman ilimi ga matasa, musamman ilimi na addinin Musulunci. Idan ba kai karatu ba, dole a halakar da kai. Baka neman ilimi, baka zama gaban malaman sunna, dole ka halaka. Shi yasa zaka mutum ya ce mu a rudar da mu, mun gagara gawar gabar ko yamma, wannan yazo ya ce kaza, wannan yazo ya ce kaza, ni ban ma san inda na nufa ba. Jahannama ka nufa, mun san inda ka nufa. Kai baka zuwa makaranta, baka sauran malaman sunna, ina zaka je ba jahannama ba? Abu na biyar da za mu ainihin wato mai da hankali a kansa shine komawa zuwa ga Allah, musamman lokacin da jama'a ta shiga bala'i. Ai ba sai mun ce muku jama'a na cikin musifa ba. Eh? Akwai Boko Haram, eh? Akwai kidnappers, akwai 'yan kwanta-kwanta, ko babu? Akwai 'yan tashi-tashi, in ka dawo gida ka kwanta, ko babu su? Akwai talauci, ko babu shi? Taɓarɓarewar tarbiyyar matasa su zama 'yan ta'adda. Da kaga matashi ka tsorita, baka san wani iri ba ne. Wannan musibar akwai ta ko babu? Bala'i ga nan iri-iri. Idan al'umma ta samu kanta cikin wannan bala'i, me ya kamata ta shi da ta koma zuwa ga Allah. In Allah ya yarda, a cikin karatu da zamu yi, zamu ga muhimmancin wannan, kuma shi kaɗai ne abin da zai tsallakar da Najeriya. Allah ka tsallakar da mu baki ɗaya. Abu na shida, zamu yi magana akan wajabcin adalci akan shugabanni. Idan Allah ya baka shugabanci, ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko ɗan majalisa, ko sanata, ko ciyaman na local government, ko sarki, ko hakimi, Allah ya danka maka shugabancin al'umma, kai ko darakta a ma'aikata, ko permanent secretary a ma'aikata, ko ciyaman na wani board, ko wani parastatal, ko wani MD, ko ma menene, Allah ya baka wani matsayi na shugabanci, to ka tabbatar da cewa ka yi adalci. Idan ba haka ba, a ɗaure za ka zo gaban Allah ranar tashin alkiyama. Za mu ji muhimmancin adalci da wajabcinsa ga shugabanni domin a faɗakar da su, su ƙara yin adalci ga wannan jama'a da Allah ya ɗora shugabanci a kansu. Abu na bakwai shine nasiha ga shugabanni. Mu kuma talakawa, Allah ya ɗora mana mu yi shugabanni me? Mu yi musu nasiha. Da ya ce addinu an-nasiha, addini ga nasiha ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce nasiha ga wa ya Rasulullah? Ya ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina. Shugabannin musulmai akwai buƙata a musu nasiha. Za mu ji me ake cewa yi wa shugaba nasiha, wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Yi masa wa'azi in yayi ba daidai ba nasiha ne.
Ba shi shawara nasiha ne. In ya zo da abu mai kyau, ka taimaka mashi ya nasara, nasiha ne. Yi mashi addu'a Allah ya shiryar da shi, ya taimake shi, kar Allah ya bari shugabancin sa ya kare. Allah ya bashi ikon adalci, Allah ya masa kaza, ya masa kaza. Addu'a ta ƙwarai nasiha ce. Za mu ji me ake cewa nasiha ga shugabanni in muna son shugabanninmu su zama na ƙwarai, kuma sai mun yi aiki da wannan magana ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na takwas, za mu yi magana akan hatsarin zubar da jinin musulmi. Dan yanzu jinin musulmi zubar da shi ya zama kaman ba komai ba. Duk ƙasar da ake mata bayi da jinin musulmi, Allah kaɗai sai inda bala'in zai tsaya. Su kansu masu zubar da jinin musulman, wayannan matasa, dole a musu wa'azi, a ja hankalinsu. Allah ka gyara mana su, Allah ka ba su ikon gyarawa. Bayan wannan, abu na tara, za mu yi magana akan bala'o'i da ke sauka kan al'umma idan ba a daina sabawa Allah ba. Matuƙar ba a daina sabawa Allah ba, bala'i ba zai daina sauka ba. Ya kamata mu gane wannan, mu gane hatsarin da ke cikin sabawa Allah. Wataƙila idan muka dawo muka gyara, Allah ya tausaya mana, ya yaye mana irin bala'o'in da suka same mu a sanadiyar haka. Bayan wannan, abu na 10 da za mu yi kira a kansa shine muhimmancin sana'a ga matasa da dogaro ga kai. Matasa suna nema su zama mabarata gaba ɗaya. Duk al'ummar da matasan suka zama mabarata, wannan al'ummar sunanta matacciyar al'umma. Ba taɓa samun al'ummar ta ci gaba ba. Dole matasan mu sai mun cusa musu ruhin yin sana'a da neman na kai da tsayuwa da kafafunsu. Su ne muke jira su gina mana masallatai nan gaba, ko ba su bane? Su muke jira su gina mana makaranti nan gaba. Su muke jira su sayi motocin da'awa. Yanzu an wuce ma magana motocin da'awa, jiragen saman da'awa ake magana. Wallahi daga shekara 3 zuwa yau, na san sama da coci guda 5 da suka saya wa fastonsu ko faston ya sayi jirgin saman yaɗa bushara a Najeriya. Sama da coci 5 daga shekara 3 zuwa yanzu. Ana COVID-19 ɗin nan, akwai fasto ɗaya da ya sayi jirgin sama guda 2 ana cikin COVID-19. Ina da rahoto, ba yi magana nake gaya maka da ka ba. Jirgin sama 2 saboda yaɗa mai yaɗa bushara. To mu ba jirgin sama ba, mota ta ƙwarai ma an ga malami da ita sai a ce malami a cikin jib, malami dai kiyama ta kusa ta tsaya, billahi lazi. Amma dan daudu an yadda ya shiga jib, ko ba yadda ba? Dan daudu an yadda ko ba yadda ba? Karuwa an yadda ko ba yadda ba? Zabiya mawaƙiya an yadda ta shiga ko ba ta shiga ba? Mawaƙi har da escort suke yawo, amma duk ba laifi ba ne. Amma shi malami so ake ga ko riga arziki bai da ita. In ba kuma ta ba wajen tafsiri wani har bariya, wani har cewa yau muna sa riga wajen wa'azi. To ya kake so ka gani? Abin da ya kamata ka tambaye ni ko ka tume ni shine in ka san hanyar haram da nake neman kuɗi na sai riga, sai ka mun wa'azi, ka ce wannan hanyar da kake nema ta saba wa Allah. Abin da ya kamata ka yi kenan. Ya kake so ka gamu? Irin malaman yan bidiya ko yan damfara, ko sun samu kuɗi su ɓoye, ya fito baki daga jaja da goro, wandon rigarsa kafa ɗaya tafi ɗaya tsayi, hannun rigarsa ya yi sifirin, takalminsa ɗaya silifar roba ɗaya na dango, ya kawo ta hula ta sha annakiya suka dubu ya riƙe, ga wani dogon carbi kamar hanjin akuya. Wai shine waliyi, waliyi ko ɗan damfara? Ba ga maka aka yi walitaka? Ya fi annabi walitaka ne? Ya fi Imamu Malik walitaka ne? Kun san da arena malamai abinda wai har ko mace sai an ga gurguwa hakan nan tana tafiya tana ba down hannun ɗaya, sai a ce wannan ta malamai ce, akai wa alarama, Allah ya isa. Matasa ku ake jira ku nemi arziki ku gina musulunci. Ku nemi arziki, muna magana a gina addini. Abu na 11 shine muhimmancin ciyar da dukiya domin taimakon addini.
Muna da ciyar da marayu a wannan Ramadan. Za mu kira bayin Allah. Wallahi sadaka ba ta sa talauci, ba ta sa talauci. Kuma in kana son makwabtaka da Annabi a aljanna, hanya gajera ita ce ciyar da marayu. Yanzu na ana karanta rahoton kwamitin marayu, nake cewa alarama, ka sauna ba? Alarama ya ce a. Na ce taimakon marayu da ake wannan majalisin, na fi jin daɗinsa fiye da tafsirin da nake. Na ce kuma na fi tsammanin aljannar wajen taimakon marayu nan. Ba wannan tafsirin nake tsammanin aljannar a wurin ba. Kaga taimakon marayu nan, nan na fi tsammanin in na sa'a aljannar in rutsa da ita in murƙushe kanta a wurin. Na ce sai dai shi tafsirin ina son sa domin shi ne ya ba da damar da za a nemi taimakon. Ku fito ku yi da dukiyarku da duk abin da Allah ya baku. Yanzu Izala ta kai matsayin jami'a guda biyu muke ginawa. Muna yi university ɗaya a Jigawa, ɗaya a ina? Ɗaya a Shinkafi a jihar Zamfara, ɗaya a Hadeja a jihar Jigawa. Ana gina jami'a ba kuɗi. Kai ka san me ake cewa jami'a? Tafi ka je ka nemo arziki, ka zo ka bada gudunmuwa a gina jami'a. Tsohuwar kama tana kabari, Allah ya ce ai ta zarce da ita zuwa aljanna. Tsoho yana kabari saboda kai a kai shi aljanna. Abu na ƙarshe da za mu yi magana a kansa a wannan majalisi, abubuwan da za mu fi mai da hankali a kai shine tarbiyyar iyali da zamantakewa da iyali. Domin idan tarbiyya ta 'ya'yanmu ba ta yi kyau ba, zamantakewa mu da matanmu bai yi kyau ba, to babu inda za mu je. Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.